Amfanin da aya take da shi ga musamman lafiyar bil'adama.
To, aya tana ɗaya daga cikin abubuwan da suke hitowa ƙarƙashin ƙasa, tana cikin ma'adinai, kuma tana da sinadarai masu fa'ida a cikin jikin ɗan adam. Na farko, tana ɗauke da vitamin C, kuma tana ɗauke da vitamin G, kuma tana ɗauke da vitamin B2 da B1. Wannan sinadarai ne wanda suke da muhimmanci a jikin ɗan adam. Shi yasa ma kake ganin akan yi kununta bisa ga ba da fa'ida tsakanin namiji da mace. Sannan kuma daga ƙarshe akan matsar da ita har a hitar da mai a cikin jikinta. Bayan haka kuma tana ɗaya daga cikin abubuwan da akan shirya ta a yi dakkuwa, wanda mafi yawa mukan yi amfani da ita. Ƙasashen waje ko tafiyarsu ta yi nisa, wanda har sukan yi cakulet da ita kanta aya. Sannan kuma tana ɗaya daga cikin abubuwan da akan soya su, idan kana ci ma za ka ji ƙwaƙwalwarka tana ƙara buɗewa. So akan ci ta ɗanyarta, sannan kuma akan ci ta a soye. Sannan kuma saboda fahimta da yadda take matsewa da kuma ƙarfi, mutane sukan yi ƙoƙari su jiƙa ta, ƙarshe takan kumburo, wanda kuma idan ta kumburo ta fi daɗin ci, kuma tana da watan zaƙi sosai. Kamar yadda muka ce, hatta da yara idan har ana haɗa su, ana haɗa musu, wata ana musu kunu, to ƙashinsu yakan yi ƙarfi domin tana ɗauke da vitamin C. Sannan hatta da mutanen da suke da gani haragagarke haka, gani wanda bai da yawa, idanunsu suna yin ƙasa, idan suna amfani da ita yana taimaka musu. Mata waɗanda ma suke shayarwa, idan har suna amfani da kunun aya, yakan taimaka musu ya ba su nono. Sannan hatta da mazaje waɗanda su ma watan sha'awarsu ta yi ƙasa, idan har suna yawaita mu'amala da kunun aya, sukan samu kuzari sosai. Kamar yadda na ce maka, yadda ake sarrafa ainihin dabino a yi kununsa ko kuma a yi jus ɗinsa, ita ma aya haka akan yi nata, wanda kuma duk mata sun san fa'idar aya bisa ga in an haɗa ta da dabino aka kuma matse ruwan, so yakan taimaka sosai. So aya tana ɗauke da calcium da kuma magnesium da phosphorus. So duk waɗannan su ne abubuwan da suke da mahimmanci ga ainihin ƙashi da abin da kuma ya shafi hatta da gani haka, da abin da ya shafi wankewa ƙwaƙwalwa. So aya tana ɗauke da wannan tasiri, kuma takan ƙara watan sakin ƙwaƙwalwa kamar yadda muka ce. Sannan hatta da mutumin da yake fama da zubar watan zawo, idan har aka ɗan dandaka ita kanta aya aka ci, tana ɗaure ciki kuma tana hana zawo, duk da tana da wani maiƙon da ke da tasiri, amma ba zai sa kuma a yi zawo ba. So aya tana da fa'ida sosai kuma abubuwa.